Yadda za ka sadu da matanka ta hanyar saka azzakarinka a tsakiyar nonuwanta. Barka da zuwa Hausa Online. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tasha ce wacce ke koyar da sirrin jima'i. Shi yasa ga duk mai buƙatan bidiyoyinmu na sirrin jima'i sai ya danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. A yau za mu muku bayani akan yadda za ka sadu da matanka ta hanyar saka azzakarinka a tsakiyar nonuwanta. Akasari ana yin kalan kwanciyar nan ne idan mace tana da matsala ko kuma tana da juna biyu, wato ciki. Maimakon ka wahalar da ita, sai ku yi irin wannan kwanciyar ta yadda za ka gamsar da kanka. ‘Yan uwa, kafin mu shiga daga ciki, muna roƙonku, idan kai sabo ne a wannan tasha, ka danna subscribe. Idan kuma kai ba sabo ba ne kana baka danna subscribe ba, muna roƙonka ka danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, idan mutum zai yi kalan wannan kwanciya domin ya gamsar da kansa, abu na farko da ya dace ya yi a nan shine zai sa matan nashi ta cire kayanta. Bayan ta cire, sai ta kwanta akan gado, sannan ta dinga kallon sama. Bayan ta kalli sama, sai ya hau kanta, amma kar ya sauke nauyin shi a kanta domin zai iya wahalar da ita. Idan ka hau kanta, sai ka matso kusa da kanta, kar ka tsaya can baya saboda ba ta baya za ka sadu da ita ba. Sai ka matso gaba. Idan ka matso, sai ka sa ta ta buɗe nonuwanta, wato ta raba shi biyu, sai kai kuma ka sa azzakarinka a tsakiyar nonuwanta. Idan ka sa azzakarin naka, sai ka sa ta ta ɗan riƙe nonuwan, ta ɗan matsa su, amma kar ta matse sosai, ta ɗan dai matse shi sakwa-sakwa ta yadda za ka dinga gwaso kana shiga kana fitowa. To amma abin da za ku lura da shi a nan shine, a lokacin da kake yin gwatso, wani lokaci za ka ji azzakarin naka na tsayawa saboda fata da fata ne, kuma fata mai laushi ne ke riƙe azzakarin naka. To abin da za ka yi a nan shine sai ka samu mai ko kuma kirim ko basilin, sai ka shafa, sannan ita ma ɗin ka ɗan shashafa mata akan nonuwanta saboda ya yi santsi, kai kuma ka ji daɗin yin gwatso ta yadda idan ka tura zai shige, sannan idan ka janyo zai fito. Haka za ka yi ta yin gwatso har ka yi ka yi har sai ka ji ka gamsu, wato ka kawo. Idan ka kawo, sai ka sa ta ta je ta yi wanka, sannan ta wanke duk jikinta, kai ma sai ka je ka yi wanka. Amma ku sani, wannan kwanciyar ana yin ta ne ga mata masu matsala, wani matsala na daban ko kuma matsalar ciki. Saboda akwai lokacin da idan mace ta ɗauki ciki, ciki ya girma, ba daman ka sadu da ita. Shi yasa ake yin wannan kwanciyar domin kawar da sha'awa. Akwai sababbin fitattun bidiyoyi na sirrin jima'i wanda za mu kawo muku. Ga duk mai buƙata sai ya danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Naku a kodayaushe, Hausa Online.